Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu sauraro ta wannan kafa ta Sunna TV Official a wannan shafi na Facebook. Ina gabatar muku da wato waɗansu manya-manyan malamai waɗanda suka kawo ziyara tare da mu a nan birnin Makkatul Mukarrama, Ummul Qura, wanda aka kawo ziyara a wannan dutse shahararre da aka sani da Jabalun Nur, kuma wanda muka kawo ziyara a wannan kogo na kogon Hira. A gabana akwai wato Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, wanda shi ya saba ɗauke-ɗauke, yau kuma na karɓe shi, ni ne mai ɗauke-ɗauken. Ga kuma wato Professor Muslim Ibrahim daga jihar Katsina, ga kuma Professor Abdullahi Sale Pakistan daga jihar Kano. Waɗannan manya-manyan malamai za su yi mana bayani akan me ke tafe da su. Ni kuma ni ne ɗan jarida mai ɗauke-ɗauke, Mansur Isa Yalwa. Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, ka saba ɗaukan mutane kana tambayar su ina suke, yau a ina kake?
Profesa Mansur, yau cikin gata nake.
Na'am.
Domin mai ɗauka na ma profesa ne, sannan kuma wanda zan yi hira da su dukansu farfesoshi ne.
Na'am.
Saboda haka ina gani da ka miƙa min wato abin maganar, ni na yi magana a maimakon ka, kai kuma ka zamto mai ɗauke-ɗauken a yau. Profesa Abdullahi Sale Pakistan.
Na'am.
Kai ne jagoranmu a wannan tafiya, kuma wata jam'iyya ce daga cikin jam'iyyoyin a garin Makka masu damuwa da alhazai suka gayyato mu gayyata ta musamman don mu zo mu ga wasu guraren tarihi a nan cikin garin Makka. Ko yanda kake a yanzu, a ina kake?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu a inda muke, alhamdulillah, muna gaban Jabalun Nur, wanda kogon Hira yake cikinsa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kwanaki a cikinsa masu ɗan yawa domin bautar Ubangiji tun kafin ya zama annabi. To, wannan guri mun zo shi domin ganewa idanmu abin da kunnenmu ya daɗe yana ji, ba dan wani yana kasancewa wani ɓangare ba ne na aikin Makka ko aikin ibada. Ziyara ce kurin muka kawo domin mu ga abin da muka daɗe muna jin labarinsa, kuma gashi muna kusa muka zo sakamakon damar da ita wannan jam'iyya Diyufu Makka ta ba mu domin ta ɗauko mu ta kawo mu domin mu gani. Kuma gaskiya mun ga abubuwa masu ban sha'awa ƙwarai da gaske. Mun ga irin yadda manzo sallama yake, wurin da yake hawa da inda yake saukowa ya shiga wannan kogo. To gaskiya wannan kaɗai ya isa ya nuna jaruntakar wannan bawan Allah da kuma irin dauriyarsa tun kafin ma Allah ya aiko shi a matsayin annabi.
A Farfesa Muslim Ibrahim, kai ma ga ka yau a matakalan farko daga ƙasa da zuwa kogon Hira. Ko yaya za ka suranta wa masu bibiyar mu yanda wato tsawon wannan dutse yake da kuma yanda yake da wahalar hawa?
To, bismillah, alhamdulillah.
Murya.
Wasalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Lallai kowa da hoton da ke nunawa ya san cewa wannan wajen na gaske ne.
Gaskiya ne.
Domin a bayanin da suka yi mana sun ce hawa dutsen yana kaiwa tafiya ta awa ɗaya.
Da rabi.
Awa ɗaya da rabi.
Na'am.
Awa ɗaya da rabi.
Hawa wannan dutsen kawai. To haka manzo Allah sallallahu ya kasance yana hawa.
Saukowa kuma awa ɗaya da kwata.
To saukowa kuma awa ɗaya da kwata ko? To lallai abin kuma dai mutane dai da wannan lokaci ga sunan wasu na ta ƙoƙari suna hawa, abun ban al'ajabi da ban mamaki, ga zafin rana, kuma kamar yadda ɗazu profesa ya faɗa, ba na abu ne na aikin lada ba, abu ne wanda yake an zo don a ga tarihi, la'alla idan mutum ya samu ya ga ɗan wannan bayanan da suke mana a ciki da hoto cikakke da ainihin manya-manyan sinimomi da ake ce musu screen manya-manya sosai, kamar kana cikin wajen haka za ka gan shi. To muna ganin wannan ɗin da ya wadatar da mu, domin gaskiya aikin ba na wasa ba ne ba, wataƙila sai ko mutum ya shirya da yawa.
Farfesa Mansur,
Yanzu Dr. Ibrahim, kafin ka abin nan zaka iya nuna misali wa masu sauraro da wani bawan Allah nan da yake saukowa shi da matarsa, kaga ya jiƙe jagab, kamar ruwan sama aka yi a kansa, gashi ya yi, gashi ya jiƙe, gashi har wandonsa jagab, saboda abin da yake nuna wahala na
Siriya ne ko
من أين أنت يا شيخ؟
أنت صعدت الجبل؟
We went there.
Oh, you went up?
Yes.
How can you tell us how were you able to climb up to the top of it?
Well, it is mostly road. They open the road, even a car can go. Almost like one third or two thirds of Stairs.
Yeah.
There are stairs.
How long did it take you?
How long did it take you to climb up there?
1.5 hour.
1.5 hour.
1.5
And you were able to climb up to the climax?
All the way top.
You and your wife?
Masha Allah. But how is it that you look so wet and It's because of the suffer that
It's bad. It is very hot.
Oh, very hot.
You need lots of water.
Masha Allah.
And you have to rest a lot.
But you are able to endure together with your wife?
Yes, we did it.
Masha Allah.
We're not gonna do it again.
So you
Oh, you're not going to do it again.
Are you from where?
From Turkey.
Oh, you're from Turkey.
Okay.
Masha Allah, nice to meet you.
Professor Abdullahi Pakistan. Wannan yana gwada Me zai gwada mana jarumta ko ƙarfin hali ko juriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon al'amarinsa?
Thank you, thank you.
Babu shakka wannan ya isa ya gwada mana jaruntaka, domin a lokacin da yake hawa nan babu wannan matattakalar. Amma yanzu da matattakala da komai, kana ji suna cewa sai an yi awa 1.5 kafin a je inda manzon Allah yake zuwa.
Allahu Akbar.
Lokacin nan ba matattakalar nan, babu komai. Shi ya san yadda yake yi ya je, shi ya san yadda yake sauko ba tare da wannan matattakalar. Yanzu ga zaka kaman kana hawa bene ba. Wannan kadai ya isa ya nuna mana jaruntaka da kuma manufa da manzo sallallahu alaihi wasallam yake da ita tun daga lokacin da ya zo duniya, musamman lokacin kuma da Allah ta'ala ya mai da shi annabi na ƙarshe a wannan duniyar da muke ciki.
To bala Allah ya saka da alheri. Professor Mansur Isa Yalwa, ko za ka faɗa mana a taƙaice yaya abin ya kasance tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu, wanda zuwansa wannan guri shi yasa gurin ya koma abin tarihi? Yaushe abin ya faru?
To, a gaskiya wannan wuri, kamar yadda muka sani a tarihi shahararre da kuma a cikin ingantattun hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa wannan wurin ne yana bauta, yana neman kusanci zuwa ga Allah, yana keɓewa daga inda mutane suke saboda ya samu daman tafakkuri da tadabburi akan abin da ake ce ala'ullah. To wannan zama nasa da Nana Aisha ta wasafta da cewa ya tahannasu fiha al-layali zabatil adad, yana zama a cikin wannan wurin har ya zama wata rana a cikin watan Ramadan, domin ya kai wata 6 yana tasowa ya zo ya zauna, zuwa wani lokacin guzurinsa ya kare ya koma gida. Na Khadija ta sake shirya masa kayan guzuri ya zo ya zauna. To yana zaune wata rana a cikin dare a kwanakin ƙarshe na Ramadan wanda ya dace da dare Lailatul Qadari, kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji motsi, motsin da bai ga kowa ba, kawai sai kwatsam sai ya ga mala'ika. Mala'ikan nan ko yana zuwa sai ya shaƙe shi, ya makure shi, ya matse shi.
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya gane mala'ika ne daga farko?
Bai iya ganewa ba, saboda wannan sai daga baya ma da ya je na Khadija ta kai shi wurin baffanta Waraka kafin ma ya gane cewa mala'ika ne. Ai lokacin shi bai san komi ba. Allah ya faɗi wannan yanayi nasa da ma kunta tadri mal kitab walal iman. Allah ya wasafta wannan lokaci nasa da wajadaka dallan fahada. Allah ya wasafta shi da cewa wa in kunta min qablihi la minal ghafilin. Haka bai san komi ba, kamar kai ne ka wasafta ka tuna kanka a ce baka san kowa ba, baka san komi ba, inda ka keɓe don kar a ganka, kawai sai ka ji kwatsam wani kuma ba mutum ba, kuma ya kama ka ya shaƙe ka, kuma ya saka abin da baka iya ba, ya ce da shi ya yi karatu, ya ce ni ban iya karatu ba. Ya sake shaƙe shi, ya ce sai ka yi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta balaga biyal jahad, har sai da ya sa ni ya kai ni makura wajen tsananin wahala da tasku, amma yana cewa ya yi karatu. A ƙarshe ya karanta masa waɗannan ayoyi guda biyar da suka shahara da ayoyin farko na Suratul Alaq.
To daga nan shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan sai ya gangaro bayan ya bar shi, ya sauko ya dawo gida a cikin firgici da tsoro da tashin hankali, ya koma wurin wato shalelensa na Khadija, yana ce da ita zammiluni zammiluni wa karkashi to ala nafsi, a lulluɓe ni saboda yana jin sanyi da masassara da zazzaɓi. Yana cewa shi yana jin tsoron me zai same shi, me zai zama, saboda bai sani ba wannan abun aljani ne, hauka zai yi, taɓin hankali ne ya same shi, ko menene, ko sammu ne. Don haka ita take ce masa kalla la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taba tabar da kai ba, Allah ba zai tozarta ka ba, ko menene ka gani zai zama maka alheri, saboda dalilai na kaza na kaza na kaza, abubuwa biyar da ta siffanta shi da shi, waɗanda ba wanda zai siffantu da waɗannan face kuma sai Allah ya masa alkhairi.
Professor, kana nufin cewa daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama shikenan ya zama to annabi?
Kwarai da gaske, a wannan wurin ne aka naɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi.
A wannan
kamar yadda wato Imamu da'awa Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa nubbi'a bi iqra wa ursila bil muddathir. A nan ne da aka saukar da iqra sai zama annabin Allah. Bayan daga baya kuma an samu kwanaki aka saukar da suratul muddathir, sai aka ce qum fa anzir, sai zama manzo ya fara yin wa'azi.
To, masu bibiyan mu a wannan tasha, ina gani a nan gurin za mu dakata saboda To.
Kafin mu dakata, Darasi guda ɗaya wanda profesa ya fara faɗa da wanda profesa ya jaddada shine muhimmancin wato ziyarar irin waɗannan wurare, wanda ko da ba da manufa ta addini a cikin zuciyarka ka zo ba, lalle za ka ji addinin ya shigo cikin zuciyarka.
To. To, ga wata ai kun ɓuya ai da
Shine gane wato yadda ake sadaukarwa domin addini.
Allahu akbar.
Musamman annabinmu Muhammad wasallama da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
sallallahu alaihi
Duk wanda yake tsammanin samun Allah da kyakkyawan wato haɗuwa a ranar kiyama, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama masa babban abun misali, abun koyi. A ce bai san Allah ba, bai san wahayi ba, bai riga ya karɓi musulunci ko kalmar shahada lokacin bai iya ba, amma ya riƙa tasowa saboda tsananin sadaukarwa da nuna wa Allah cewa kai bawa ne da ƙasƙantar da kai, ya tako daga Makka kilomita da yawa, ya zo nan ya haura kan dutsen nan a lokacin da babu matakala, a lokacin da ba mai shiga wurin, ya zo ya keɓe saboda yana neman sanin Allah.
Professor Mansur, na so In gwada
Yanzu wannan abin tambaya shine, don Allah, mu a yanzu, mu a yanzu
Ga wata nan An sako da ita da kyar, malam Professor. Ko za ka ɗan sannu.
Shahuwa.
Sorry.
How are you?
How are you?
How are you? Alhamdulillah. Sorry, sorry.
Sorry.
Kuda Hafiz.
Sorry.
Kuda Hafiz.
To kun ga, kaga wannan takaitaccen misali kenan, mai lafiya kenan an haura da ita, amma kuma sai da aka dawo da ita. Kamar yadda ɗaya daga cikinmu, wani babban malami, ya ce shi ranar da ya hau sai da ya amai a tsakiya kafin ma ya ƙarasa.
Wa kenan?
Sai da zazzaɓi, ba zan faɗi sunansa ba, ina jin kunyarsa.
A ba komai. Ba komai.
Kai ka faɗa. To amma tsakani da Allah jama'a, Wallahi abin da zai sa, abin da babban darasin da za mu ɗauka a nan shine mu ji tsoron Allah, mu yi biyayya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya sa dai ba Malam Abubakar Mukhtar Yola ba ne ba.
Allah bai masa umarnin komai ba, ya sa kansa yayi abin da mu yanzu za a zo a yi ta karanta aya, a yi ta karanta hadisi, amma mutum ba zai ji ba, ba zai wa'astu ba. Wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu.
Kuma ayoyin ba wadda ta tilasta hawa dutse.
To madalla, wai misali, yawa, wai misali ayoyi na sallah, ayoyi na zakka, ayoyi na hajji, ayoyi na azumi, amma ai ta wa'azi mutum ba zai ji ba. Malam, don Allah, yaya za ka yi tunanin tausayin Allah zai iya kama mutum ya je gaban Allah bayan ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah da Allah ya ɗaukaka shi, ya yi masa gata da ɗaukakar da bai taɓa yin wani irin ta ba, amma ya zama ya sha wahala irin haka tun kafin ya san Allah?
Ai professor, Professor, kamar yadda ka faɗa.
Mu kuma yanzu wahalar da muke sha akan neman ilimi, gafarta malam, mutum ya sa ɗansa a makaranta a yi masa bulala ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya zo ya ta zagin malamai, ya zo ya ta.
Ya ɗauke ɗansa.
Amma ka ji yadda aka yi wa Annabi sallallahu tun ba a koya masa ba fa, ko aya ɗaya ba a masa ba, aka matse shi sai da ya zazzaɓi.
Alayhi salatu Alayhi salatu.
Amma mu yanzu mutum ya je gaban malami ba ladabi, mun samu karatu kyauta, wani karatu ma a cikin waya yake, amma mutum ba zai saurara ba. Ka dubi wahalar da ya sha kafin aka koya masa aya 5.
Ai professor, ka gama wannan magana tun daga farko, ka ce wato tun ba a umarce shi ya zo yake hawa wannan wahala. Allah ne yake nufin ba mu zo da niyyar mu yi bauta a nan ko mu yi ziyara ta ibada ba, amma dole addini ya shiga saboda ka ga ƙarin bambancin da yake tsakaninka da wannan bawan Allah. Bambancin ba ɗan ƙarami ba ne.
To ga wani nan daga Abuja.
A ga za zuwa, za zuwa. Ikon Allah, kwatsam sai muka ci karo da wasu bayin Allah 'yan Najeriya wanda suka zo wannan guri. A'a, ga to bismillah mu go. Bayin Allah, waɗannan mutanen ku ne 'yan Najeriya. Kuma kun ga mu gashi mun zo mun kasa hawa. Amma yanzu zan tambaye ku ba ku zaɓa mun wani gwarzo daga cikin ku na hira da shi. Gafata malam, me sunanka?
Umar aka ce mun.
A ɗan daga muryarka.
Umar.
A wani gari?
A Abuja.
A Abuja. Ina ka je yanzu?
Kogon Hira ni zo.
Me a wurin me a kogon Hira?
Akwai duwatsu a kogon Hira.
To me tarihin gurin? Ko ka san tarihin gurin?
Akwai mage a ciki.
Akwai mage?
Akwai mage a ciki. Masu gudan yawa, ho, masu gudan yawa. Ya Allah da
To amma ka san me asalin tarihin gurin?
Eh, asalin tarihin.
A ina zuwa, ka san tarihin gurin? Ina zuwa.
Gaskiya ban riƙa tarihin wurin ba.
To asalin tarihin gurin, a nan ne aka fara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani.
Nan ne mala'ika ya fara zuwa wurinsa ya koya masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yawwa.
Ya mala, akwai wahala? Me sunanka kai kuma?
Sunana Isa.
Malam Isa, akwai wahala zuwa?
Kai, gaskiya akwai wahala. Hai dai ba wahala tun da har mun je mun dawo lahiya.
To ku da kuke tun daga
Mun je lahiya mun dawo lahiya.
To yanzu me ka karu da shi?
Eh?
Me ka karu da shi?
Mun je mun yi addu'a, insha Allah, Allah muna fata Allah ya amsa mana.
Me ka roƙa?
Eh? Dukkan bukatunmu Bukatunmu na alkhairi.
Tsakaninka da Allah, me ka roƙa? Kamar me?
Eh?
Kamar me?
Mun roƙi aljanna.
Ɗaya, Allahu akbar.
Ɗaya. A lahira kenan. A duniya fa.
Mun roƙi shanu.
To malam, tsaya, tsaya, tsaya. Wannan guri ba a zuwa gurin dan a yi roƙo. In kana son ka yi roƙo, bari malam ya faɗa maka ina za ka je ka roƙi Allah.
In kana son ka roƙi Allah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa maka, to ka je wannan ɗaki na Allah da yake Makka, ka gaya wa Allah duk kukan da za ka yi, haram ɗinka. Ka gaya wa Allah komai da kake so ya maka, to zai maka. Wannan gurin ana zuwa ne domin annabinka a nan ne ya fara zama annabi. Za ka so a ce ka taɓa zuwa gurin, ka ga kogon da yake zama, wanda a lokacin nan babu irin wannan matattakala da kuka hau yanzu. Amma haka yake zuwa ya kwanaki shi kadai, nan area ba mutane. Shi kadai. Kai yanzu ganin nan mage Kano ko? Mage Kano. To a lokacin nan shi bai san ma adadin abin da yake nan area ba. Domin ka ƙara sansa.
Ba wani falala da malam, a faɗa, shin magen da ya gano malam tana da wani falala? Akwai wani ƙarin alfarma da take da shi?
Wani irin kallo kai wa magen?
Akwai alfarma tunda suna da ƙiba. Ƴaƴa masu yawa, kuma ba mu ga abin da suka ci ba in ba ikon Allah da suka ci nan ba.
Amma ina da baka roƙe ta ba. To malam, kai kuma me sunanka? Na'am. Malam Abdulkadir, ko ina ka zo nan, me sunan gurin da ka zo nan?
To, mun zo wurin inda Allah ya sauka da Alƙur'ani.
Inda Allah ya sauka, me sunan dutsen?
To, wallahi sunan dutsen ne shine ba.
Sunansa Jabalun Hira. Jabalun Nur.
Jabalun Nur, tun da sun haɗe mun
Akwai kuma kogon Hira. Kogon Hira shine inda annabi yake zama ya kwana da kwanaki yana ibada tun kafin ya zama annabi.
Amma
a nan ne mala'ika Jibril ya zo ya same shi.
Ba wani abun da ake na roƙo a nan gurin. Ga wani bawan Allah na gani kamar shine jagorar su. Ko sunan malam mene ne?
Muhammadu Abubakar.
Malam Muhammadu, daga wani gari?
Daga Kogi State.
Daga Kogi State. A wani gari a Kogi?
A Shanawa.
Shanawa. To, me ka zo nan gurin yi?
Mun je ganin inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zauna.
Ya zauna ya yi me?
Lokacin da ya hijira.
Lokacin da ya hijira?
Eh, ya zauna.
A'a, ba lokacin da ya hijira ba ne, lokacin da yake gabanin Allah ya saukar masa da Alƙur'ani ne.
Inda Allah saka mashi Alƙur'ani, inda saka mashi ayan nan iqra.
Yawwa, yawwa.
Yau, akwai wahala a gurin? Akwai wahala zuwa?
Eh, gaskiya akwai wahala kuma akwai sauƙi yanzu da yake an sa mai rodi rodi da mutum ke riƙawa. An bi ana mashi matakai matakai.
To kaga zaka ƙara san annabi saboda shi a lokacin nan ba
Amma mu Fulani wanda muka riga muka saba kiwo, muna zuwa daji, wannan ai ba zai ba mu wata wahala ba.
Gaskiya ko kana kiwo kana mi ka hauri na akwai wahala.
Amma irin wannan mai hira da kai, amma irin wannan mai hira da kai ba zai iya ba. Yawwa, wannan ba ya iya ba. Kaga mu Fulani kan za mu iya.
Amma dai gaskiya na ga wasu ma jajjaye ma tsofaffi ma wasu dudduke su dudduke suna hawa.
Yawwa.
To ba gika ai ka wanda ba shi ya kamata ka.
A wasu nice ma tsofaffi jajjayen nan.
To malam, mun saka, Allah saka da alheri.
Allah saka.
To yanzu bari mu yi amfani da wannan damar. Me za ka faɗa wa mutanen garin ku ko da za su gan ku a wannan abin kallo daga can Najeriya?
Mutanen garin mu mun ba su ɗimbin gaisuwa. Sannan kuma muna fata Allah ya
zaunar da wa, faɗa min da wa kake
gaidawa? Zaka ga kanka inda kana duba Sunna TV zaka ga.
Wa kake gaidawa? Kana gaida Jauro?
Ina gaida yayana.
Wa kenan?
Muhammadu.
Da wa kuma?
Cumo.
Da wa kuma?
Da
matarka.
Ga wata malam, to in tambaye ka dan Allah.
Ibrahim.
Na tabbata cewa aikin haji yanzu mutanen gari suna cewa su zo aikin haji bai canja ba. Nagge nawa ka sayar gabanin ka zo aikin haji?
Gaskiya ni sana'a nake, ban sai da shanu ba.
Da Allah. Wani irin sana'a?
To ba sana'a, ina da sana'a kasuwanci, ina da shago na kayan babura, ina da shago na dawa, duk ina da shago.
Na da baka kawo mutane.
Ɗan kasuwa ne wannan ba.
Da Allah. Sannu baba, sannu baba, sannu. Da kai kuma daga ina, Taraba ko? Me sunanka? Malam Abdurrahman, ina ka zo? Ina ka je?
Na je ziyara ne.
Ziyara me?
Ziyaran wurin Annabi Muhammad.
Annabi, me kuke? Me asalin wannan gurin?
Me asalin? Kogon Hira.
Kogon Hira. Me kai to?
Na je ɗawafi.
Na ne baka yi sallah ba?
Na yi sallah mana.
Raka'a nawa?
Raka'a biyu.
Raka'a biyu? To ba a sallah raka'a biyu a gurin. Ba a sallah raka'a biyu a gurin, kawai ana zuwa ne a gyara. To ba. Na'am malam.
Wai an yi, wai akwai gurin da Annabi
Akwai wurin da an ka ce muna Annabi ke, muka da an ka ce muna ga wuri guda nan, ga guda nan. An guda wannan na wuri mata da tudu, wannan kuwa ɗaya gangara haka.
Aka ce a nan yake sallah.
Eh, an ka nuna muna.
Ko kun yi sallah a gurin?
To mun dai zo dai mun ga wurin mun yi ziyara, wannan mu dai mun dawo.
Wasu sun yi sallah, ga
wasu kuma sun yi sallah.
Sun yi sallah, eh.
Gaskiya Nan gaba in ka zo ba a sallah.
to ba a sallah.
Lokacin da Annabi sai yake zuwa nan ba a fara sallah ba.
Doka ce.
Lokacin kwata-kwata wahayi ya zo tun daga bayan Bai sake dawowa ba.
da ya zama annabi bai sake dawowa ba.
Professor Muslim Ibrahim, dama kai professor ne akan gyara imanin mutane, aƙida. To, wane kira za ka yi wa wato masu bitan alhazai Da wato sanar da su irin waɗannan, sanar da alhazansu waɗannan gurare don kada mutane su yi aikin baban giwa, su sha wahala kuma babu lada.
Gaskiya kan suna aikin nan, hunda za ka iske ma an yi gosilon gosilon mutum bisa, sai dai ka jira waɗanda sun shiga sun yi sallan nan sun fito, sannan waɗanda su shiga, sannan waɗanda su shiga.
A kogon Hira?
A kogon Hira ɗin.
To, Professor, me za ka ce?
Wallahi ni yanzu cikin wannan darasin da muka ɗauka a nan, cewa addini ba wasa a ciki.
Babu wasa.
Addini ba sodi, muna ce ma ba sassauci. Astaghfirullah, Annabi ya ce addinin sassauci ne. Amma dai shi sha'anin addinin ba abu ne wanda yake ɗan ƙarami ba.
Ba sa son rai,
wanda mutum zai yawan mutum ya ɗauki abin da yake sha'awa yake so, zai burge mutane.
Professor, abin da kake so ka ce, sai an yi ilimi ko an gani.
Shine a su malaman kuma. Kuma su malaman su ji tsoron Allah. Yadda manzo
Allah abin da za ku yi, in dai lada kuke nema, Ko me za ku yi,
kamar da malam Sini yake faɗi. malamai su ya kamata su gaya wa mutane cewa hakikatan wannan abun, in ma har mutum ya samu damar zuwa, kamar da mu muka zo yanzu, bai cikin aikin haji, ba lada na hakikanin aikin da aka zo yi na haji a cikin wannan abun, ba wata sallah, ba wata addu'a.
Kawai idan ka ga dai abin da manzon Allah ya, zaka ƙara masa, sansa zai ƙaru a zuciyanka.
Kenan mutum, kamar da Professor yake faɗi ɗazu, Mansur, cewa mutum zai ga irin ɗawainiyar da manzo Allah sallama ya yi, da irin wahalar da ya sha, da yadda Allah Ubangiji ya sa masa himma da kwaɗayin addini, kuma mutum sai ya ƙara samun himma a wannan abu. Ta wannan fuskar akwai alkhairi. Amma ba abin da za a ce wa mutane gama gari su zo su hau sama su ɓata lokacin su, ɓata Ga yanayin yanzu zafin nan na tabbata ya kai 40 da
lafiyar su. Ga zafin rana.
wajen bakwai. Ai, ana cewa 50 ma yau yake.
Ya ma kai 50. To amma kalli da al'umma suke ɗawainiya su je su dawo. Dole wannan sai ya taɓa lafiyar mutum. Kuma babu lada a ciki. Kuma ga ƙarin
haska, haska
bid'a. Can suna sabkowa.
Gaskiya.
Tsarin bid'a shine mutane su je suna sallah a ciki, suna abubuwan da suke
ba daidai ba. Jama'a, duk yanda muke so mu kwatanta muku girman dutse da tsawon dutsen nan ba zai yiwu da wannan abun ɗaukan hoto ba. Amma duk yanda dutse ya kai tsawo ya kai, domin kuwa daga nan muna Mita 700.
kusan mita 700.
Ana cewa tsawonsa square meter 1.7 million square meter. So, Professor, da ya ce 'yan uwanka Fulani sun yi sallah, kai kuma gashi ba ka je makaranta kuma ka yi karatu har ka taka wannan mataki. Wane kira za ka yi wa
Ai, abin da Professor Muslim ya faɗa, shi ma Bafulatanin namu ne. Duka guda ɗaya ne. Mu duka, alhamdulillahi, duk da cewa akwai waɗanda ba su sani ba daga cikinmu, amma sani ɗin daga wurinmu ya fara. Shehu Usman Dan Fodiyo da ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu, abin da suka karantar da mutane shine ilimi da yin aiki da shi. Saboda haka wajibi ne akan mutanenmu su koma kan asalin al'adar da aka sani namu na son ilimi da kuma yin aiki da shi da yin sana'a. Yanzu waɗannan bayin Allah namu su ne mafi yawan waɗanda suka fi zuwa aikin hajji daga Najeriya, ƙabilar mu, saboda sun riƙe sana'a. Dama kuma Shehu Usman Dan Fodiyo yana ce mana mu yi noma, mu yi ilimi, mu yi kiwo. Waɗannan abubuwan su ne tushen arziki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi noma, sannan kuma abin nan ilimi shi kuma shine tushen wato wayewa ta ɗan adam, kuma shine farkon wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iqra. Sannan kuma mu yi sana'a, mu nemi kuɗi. Da wannan bawan Allah yanzu da sana'a ya ce maka da yake na kasuwancinsa ya zo aikin hajji, wancan kuma da shanunsa ya sayar. Wayannan duka mu kuma alhamdulillah mun ɗan taɓa karatu. Wannan ya nuna wannan ƙabila tamu ta tsaya akan alheri tun a da. Duk wanda kaga ya kauce bai karatu ba, yayi bid'a, wannan shi ya jawo wa kansa a wannan kar a jingina shi ga kabilan mu.
Shehu Dan Fodiyo.
Yawa, ga mu kuma da riƙe da sunna, alhamdulillah, daidai gwargwado.
To Allah,
Fulani, alhamdulillah, da wannan muka riƙe har muka je muka musuluntar da mutane, har aka samu kakanninku, alhamdulillah, suka karɓi musulunci.
Babu komai, Malam Mansur. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da alheri. Marubucin littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Takrur, wanda ɗa ne ga Shehu Usman Dan Fodiyo, Muhammad Bello. A farko farkon littafinsa ya ce sai da musulunci ya zauna shekara 400 a yankin Kanem Borno gabanin ya tsallako ya yi arewa. Shi yasa kaga sallah ma sai kakanninmu sun yi sa'an nan kuke yi. Ko kuɗin Makka namu ya fi karanci saboda mun fi kusa da Makka. Allah ya saka maka da alheri. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aka ɗebo musu.